Alhamdulillahi, zan yi bayani akan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine taken bayani a bakin mai shi ya fi daɗi. Irin taƙaddama da ake ta fama musamman akan maganan Sheikh Muhammad Nur Al-Arzawi game da maganan da ya yi akan koyar da ta'addanci a Najeriya da kuma bayani da ya yi akan cewa lallai su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'far ne, Malam Ja'far ya koyar da su, su kuma suka ƙaddamar da wannan ta'addanci a Najeriya, ana ta sa'insa. Idan kun lura, ya yi wannan maganan, daga baya kuma ya zo ya janye wannan maganan da ya faɗa. Ba ya janye wannan magana don tsoro ba ne ko don shakku, a'a, umarni ne. Kano akwai shugabanci, bayan akwai shugabanci ita kuma Tijjaniya akwai ainihin jagoranci. Sannan kuma shi wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Kano, wanda duk wata tafiya da ake yi na Tijjaniya a Kano, shi Sheikh Muhammad Nura Al-Arzawi yana ciki, kuma yana ɗaya daga cikin duk wani abu da ake yi na gwamnati da ya shafi gwamnati a garin Kano, yana ɗaya daga ciki. To wannan bayani da ya fitar ba wai ya tsorata ba ne ko ya ja da baya ne, a'a, malamai ne saboda a zauna lafiya. Mu Tijjaniya ɗariƙa ce ta son zaman lafiya. Malamai ne da shugabanni na ɗariƙan Shehu Tijjani suka zauna suka ba shi shawara akan ya janye, amma ba wai don ya tsorata ba ne. Sai ga 'yan salafawa a social media sun suna ta shara da ƙarya, suna ta cewa in ka nema ka janye, ai mu baka zo wajen mu ka janye ba. To shi tataccen maƙaryaci Lawal Triumph, irin ƙaryayyaki da ƙazafi da ya ma mutane, ai ba mu gan shi ya zo ya janye ba, saboda shi shafaffe ne da mai ko, saboda yana da ɗaurin gindi, yana da alaƙa da matan shugaban DSS na ƙasa ko. To ya ku DSS, muna miƙa saƙo zuwa gare ku, sani ku ma'aikata gwamnati ne. Shi ko ma'aikacin gwamnati wajibin shi ne waya kifa inda amrihi wa nahyi, ya tsaya inda aka umarce shi da inda aka hana shi. Sannan kuma mu dukanmu 'yan Najeriya ne, dukanmu 'yan Najeriya kuma yana da dama ya zamanta cewa a bashi haƙƙinsa kamar yadda doka ta tanadar. To abin da ke ba mu mamaki shine zaka ga a cikin DSS akwai masu ma Wahabiyawa aiki. Akwai masu ma Wahabiyawa aiki, sukan taimaka ma addinin Wahabiyanci domin su ainihin cimma kansu wata manufa. To saboda haka muna kira gare ku ya ku jami'an DSS, kar ya zama ku yi amfani da uniform ɗinku ku wulaƙanta wani ɓangare don wannan ɓangaren ba shi ke tare da ku ba. Ku ma'aikata gwamnati ne, ba ku da alaƙa da addini, ko Kirista ko kafiri ko musulmi, idan ya yi laifi ku tsaya neutral, tsakiya, kar ku koma bayan wane saboda naku ne ku guji wane. Ya kamata kuna tsakiya ne. To amma abun takaici sai ka ga DSS ɗin Najeriya yawanci daga cikinsu suna nuna ɓangaranci. To saboda haka mu 'yan Najeriya ne, kuma ba za mu yarda da haka ba, kuma ba za mu ƙyale haka ba. Muna da Allah, muna da manzon Allah, sannan muna da addu'o'i a hannunmu. Wallahi manzon Allah tun da ya ce addu'a saiful mumini, addu'a makamin mumini ne, wanda ba shi da shi dai ba shi da shi. Wallahi mu mun yarda da maganar manzon Allah. Addu'a silahul mu'mini. Annabi ya ce addu'a ta ce makamin mumini. To idan ba ku da wa'innan, idan ku kuna riƙe da makamanku da ƙarfin ikon ku na ainihin gwamnati da bindigoginku, to mu muna da makaman da sun fi bindiga, sun fi bom, wallahi sun fi nukiliya. Muna da su wanda kuma mun tanaje su kuma mun mallake su, wanda duk wanda ya zalunce mu ko ya zalunci ɗariƙan mu ko shugabanninmu, wallahi za mu bi shi da baƙaƙen addu'a kuma zai gani a kan shi. In bai gani a kan shi ba, abin zai gani a kan 'ya'yan shi. Domin me? Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina da in ta zo ba wanda ya jawo kawai za ta samu ba, har da 'ya'yanku, har da matanku, har da jikokinku, har da danginku, domin ku kuka ja wannan fitina. Saboda haka duk abin da za a yi, a yi ainihin adalci. Saboda haka Sheikh Muhammad Nura Al-Arzawi ba ya zo ya janye don tsoro ba ne kamar yadda wannan Wahabiyawa suke ta surutu, suke ta hayaniya a social media. Ai ya ji tsoro ne ko tsoron kamu. To wa zai kama shi? Kanan nan tamu ce, ta sufaye ce. Shugabannin kanan nan sufaye ne. Sarkin a fara tun daga kan sarkin Kano. Sarkin Kano da yake kai yanzu, baban shi ɗan ɗariƙa ne, shi ma ɗan ɗariƙa ne. Duk da dai 'yan izalu sun kewaye shi, amma ɗan ɗariƙa ne. Sannan gwamnan Kano Abba Gida Gida ɗan ɗariƙa ne, ɗan failar Shehu Ibrahim, mamarsa 'yar ɗariƙa ce. Sannan in ka duba duk yawancin madafun ikon da kuke ganin za ku yi wulaƙanci da shi a garin Kano yana hannun mu sufaye. To ina wani dalili ne zai sa ainihin shi Sheikh Muhammad Nur Al'arzawi ya zo ya janye? Ba haka ba ne, a san zaman lafiya ne. To za mu tabbatar da magana daga bakin mai ita. Yanzu ina so in sanya muku wannan bidiyon ku ji dan Allah abin da Malam Albani yake faɗa game da ainihin maganan da shi Sheikh Muhammad Nur Al-Arzawi yayi. Bari in sanya muku ku ji. Zan yi magana akan abubuwa guda biyu ne. Wannan bidiyon ku ji, sannan ku ji kuma muryar shi Malam Jafar akan abin da ake faɗa akan shi, ƙarya aka yi mai ko ya tabbata ne. Daga nan kuma zan yi magana akan manafincin Idris Dutsen Tanshi. Duk da kwana biyu ya ji wuta, kwana biyu mun sa shi a gaba saboda maƙiyin manzon Allah kowaye mu sai mun sa shi a gaba. Kwana biyu mun sa shi a gaba bayan ya fito daga gidan yari prison ɗin nan ya ɗan huta, baka ganin shi a social media, sallan juma'a amma baya yi limancin sai dai ya bi, sannan baya fitowa ya karatu, amma zai sai dai ta audio. To yau ya fito ya yi sallan juma'a har ya zo ya yi raddi wa ainihin wahabiya wanda suke zikirin Allah bayan rasuwan ainihin Giro Argungu. To za mu zo shi ma mu ɗan shafa kan shi da wannan manafinci nashi na Idris Abdullahi Dutsen Tanshi, da kuma ainihin mu nuna ma duniya cewa gaskiya a bayyane take, innal haqqa bayyinun wa innal batila bayyinun. Gaskiya a bayyane take, ƙarya ma a bayyane take. Allah ne yake so ya bayyana gaskiya, shi yasa gashi yanzu wahabiyawa ranar mutuwan Giro Argungu yana kan makara ma ana bin shi da zikiri. Zikirin nan da ake cewa haramun ne, gashi da shi aka kai shi. To amma kamun in sanya muku wannan bidiyon, bari in sanya muku abin da shi kan shi ainihin Malam Albani yake faɗa. Daga nan sai mu tsallake mu ji abin da shi Malam Jafar yake faɗa akan wannan ƙungiya da kuma kan wannan gurɓataccen aƙida ta kashe mutane ta kuma ainihin ta'addanci. Bari in sanya muku kuji.
Domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar.
Yan uwa, kun ji abin da Albani ya faɗa. Albani ne yake faɗa, yake cewa da kunnen shi ya ji lokacin da aka fara, Muhammad Yusuf ya fara ta'addanci, suka fara Boko Haram, suka fara kashe mutane, lallai ilalla an tsare shi, kuma an tambaye shi waye koyar da shi wannan ta'addancin, waye koyar da shi Boko Haram, ya ce Malam Jafar ne. To ashe ba ƙarya muka yi ba. Shi yasa mu ba wurin DSS ba, ko wurin mala'iku za ku kai mu, bara mu ji tsoro ba, ba abin da za mu ji wallahi. Zuciyarmu ta riga ta dafe akan wannan. Ko abin diga za a sa mana akan mu, wallahi tallahi no going back. Za mu faɗa, za mu kuma ƙara, za mu faɗa, saboda ba ƙage muka yi ba. Duk abin da muka faɗa muna da shaida. Wayannan su ne shaidojinmu da muka tanada muka ajiye a wurinmu. Wanda yanzu in haka ne, to ya kamata a nemo Albani ko kuma a nemo iyalansa, wanda shi ne ya zo ya tona wa Malam Jafaru Adamu asirin cewa lallai ilalla shi ya koyar da wannan ta'addancin a Najeriya. Kuma shi Malam Albani bai faɗa ba, ya ce duk malaman Wahabiyawa na Najeriya babu wani ɗalibansa ba su shiga Boko Haram ba sai shi. To ya aka yi sani? Ya aka yi sani? Tabbas suna da linkin da abin. Bari in ƙara maimaita muku kuji. Bari in ƙara maimaita muku kuji.
Domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar. Domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar. Domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma.
Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar.
To bari in sa muku bidiyo na gaba. Bara na sa muku bidiyo na gaba ku ji magana daga bakin mai ita. Bari in sa muku ku ji magana daga bakin mai ita.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Shi ma bari in ƙara maimaita muku.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom. Lalle za mu harba bindiga da alburushi mu dasa bom in ya kama.
Mu ma sai mu launching jihadi da ya 2004. Suka yi mana wannan laifin, za mu bi su ɗai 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 ɗai, za mu daddatsa su.
To, ‘yan uwa, wannan magana ne na Malam Jafar da magana ne na Malam Albani Zaria. To idan ka fito ka ce Malam Jafar shi ya koyar da Boko Haram ko shi ya ƙirƙiro Boko Haram kuma ko shi ne shugaban Boko Haram, wallahi baka yi laifi ba. Domin ga shi da bakinsu sun tabbatar da haka. Yanzu dai kowa ya san duk mutumin da yake cewa zai ɗauki makami ya je ya ta'addanci ya yaƙi, shi ba gwamnati ba. Ka san wannan ɗan ta'adda ne. Wallahi tallahi Malam Jafar cikakken ɗan ta'adda ne. Wallahi tallahi Albani Zaria cikakken ɗan ta'adda ne. Domin wannan sunan shi ta'addanci. Kuma ku matakan tsaro, in ban da son zuciya, in ban da son zuciya daga jin irin wa'innan kalaman da wa'innan suke yi, ko kun san ba kalaman zaman lafiya ba ne, ba kalaman zama lafiya a ƙasa ba ne, kalamai ne wanda baya fitowa sai daga bakin 'yan ta'adda. To irin wa'innan kalamai ne Malam Jafar ya koyar da ɗalibansa a baya, ya sa musu caji, suka yi caji, sai kuma da suka tsinke suka fi ƙarfin shi, sai ya dawo daga baya ya janye, sai ya dawo daga baya ya zame. Shi ma Albani, wa'innan kalamai da kuka ji daga bakin shi za su daddatsa mutum, kalamai ne wanda su suka koyar da su ɗalibansu. Daga baya da ɗaliban nasu suka tsinke abin ya fi ƙarfinsu, sai suka dawo suka janye saboda su masu matsorata ne kuma su masu wayo ne. To bari in ƙara maimaita muku ma na shi Malam Albani.
Domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na naji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar. Domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na naji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, aka yi yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'far. Sai Malam Ja'far ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar.
Wayannan maganganu da kuke ji muna cewa su Malam Jafar su suka koyar da Boko Haram ko Malam Jafar ɗan ta'adda ne, ba mu ne muka ƙirƙiro shi sufaye muke faɗa ba, a bakin su ya su ya su muke ji a bakin Wahabiya. Yanzu dai ga Albani ya tabbatar da cewa Malam Jafar shi ya koyar da su Muhammad Yusuf, kuma an tambaye Muhammad Yusuf. Bayan wannan ma akwai wani bidiyo na sauke shi, na duba shi ban gan shi bane, da na sanya muku bidiyon da ake tambayan ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Jafar, ake tambayan shi cewa shin wai da gaske ne Muhammad Yusuf yana ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Jafar? Yake cewa ya ɗalibin shi ne, hasali ma shi yake jawo Malam Jafar baƙi. To kaga shugaban Boko Haramun ɗalibin Malam Jafar ne, wa ya koyar da shi ta'addanci in ba Malam Jafar ba? Shi ya koyar da shi.
Me yasa Malam Jafar bai aikata alkhairi ba? Ai in alkhairi ya aikata, alkhairin shi za a faɗa. Amma saboda shi ya kawo mana masifa da bala'i Najeriya, ya kawo mana zubar da jini, yanzu duk zubar da jinin da aka yi a Najeriya, wallahi Malam Jafar yana da kamasho. Saboda shi ya koyar da 'yan ta'addan ta'addanci, suka zo kuma suka yi ta zubar da jinin al'umma, su kashe musulmai, su kashe kiristoci. Mu wallahi za mu faɗi gaskiya, ko mala'iku za ku haɗa mu da su, sai dai ku haɗa mu da su su tsire mu, ba DSS ba, ba ɗan sanda ba. Wallahi sai dai su tsire mu, amma sai mun faɗi gaskiya. Ba ma tsoron ku, kuma ba ma tsoron faɗan gaskiya. Idan ba mu da hujja, ba mu da proof, we cannot say anything about Malam Jafar. Ba za mu faɗa ba. Abu ne wanda muke da hujja. Duk inda muka je suna nan a cikin wayoyinmu jibge. In kun ƙwace wayar mu kun yi seizing, akwai wata tana nan a aje, mun cika ta mun aje. In kun ƙwace wannan kun yi seizing, akwai memory yana nan mun aje shi. Duk inda yake, duk wannan abubuwan da kuka gani muna da hujjojinmu a wurare da dama, ta yadda ba yadda za a yi su kubce mana. To saboda haka wallahi za mu faɗi gaskiya. Muna faɗan gaskiya ne saboda mutanen da Wahabiyawa suka hallakar, mu ƙwato su daga hannunsu, su dawo addinin gaskiya. Su dawo addinin gaskiya. Bari man ƙara tabbatar muku da ɗariƙar nan ita ce gaskiya. Ɗariƙar nan ita ce gaskiya. Yau sun gama zagin zikiri, sun gama zagin masu zikiri, sai ga shi wai Giro Argungu ya mutu an kai shi da zikiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kasa samun wani bawahabi ya zo ya ce ai wanda suka zikir na 'yan ɗariƙa ne. An san babu wani ɗan ɗariƙa da zai tashi tafi gawan Giro Argungu, sai dai mu ce Giro Argungu Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Kai da ka ce baka san inda iyayen Annabi suke ba, to kai ne in Allah ya ba mu san halin da kake ciki, kana cikin mummunan hali alfarman Annabi Giro Argungu. Allah ya ƙara masifan kabari Giro Argungu. Iyayen Annabi ne, baban Annabi ne ka ce ma ɗan wuta Giro Argungu, to yau za ka sani a cikin kabari. Wallahi, wallahi tallahi za ka sani. Allah ya ƙara nauyin ƙasa Giro Argungu. Allah ya ƙara azaban kabari Giro Argungu. Sai ga shi yau Wahabiyawa wai su ne suke tashi suke raka Giro Argungu da zikiri, zikirin da suka gama tsinewa mai zikiri. Azazzawi, ina fata kana jin wannan bayani. Azazzawi, ina fata kana jin wannan bayani. Abdulmalik Muhammad Nasir Azazzawi, yau gashi wai Giro Argungu shi aka raka shi, shi ne aka raka shi da zikiri. Sai ga kuma ainihin karan Wahabiyawa, macijin sarika noƙe. Waye wannan? Shine baƙin Bayahudi, baƙin Bawahabi, Idi Dutsen Tanshi, jakin Dutsen Tanshi. Wai sai gashi ya fito kuma wai yana raddi wa wanda suka raka ainihin Giro Argungu da zikiri. To abin da muka gode ma Allah, babu wani baƙin Bawahabi da ya zo ya ƙaryata waɗannan da suke zikirin nan ba 'yan izala ba ne, ba Wahabiyawa ba ne. Ai wallahi tallahi duk munafuncin ku gaskiya sai ta bayyana. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Bari in sanya muku shi ma bidiyon ku gani yadda aka raka ainihin Giro Argungu. Allah ya ƙara ma Giro Argungu nauyin ƙasa, Allah ya ƙara ma Giro Argungu azaban kabari. Domin duk wanda ya mutu a cikin addinin izala, wallahi addinin raina manzon Allah da iyayen manzon Allah, wallahi tallahi rahama sai dai ya ganta a wurin waɗansu. Wallahi, wallahi muna da tabbaci a cikin zuciyarmu duk wanda ya ƙi manzon Allah sai ya shiga wuta. Kuma su Giro Argungu wallahi ba sa son manzon Allah, shi yasa ba ma son su. Wahabiyawa wallahi ba ma ƙaunar ku, mu da ku babu sulhu. In ku kuna yi da wasa ne, wallahi mu da gaske muke yi. In ku kuna faɗa da wasa ne, wallahi mu daga cikin zuciyarmu da gaske muke yi. Wallahi, wallahi, wallahi yadda kuke ƙin manzon Allah, ba wai ƙiyayyar da kuke mana, ku kuke ma shehunan mu shine damuwar mu ba. Mu ƙiyayyar da kuke ma Annabi ita ce damuwar mu. Yadda wallahi Wahabiya in za ku fito, wallahi tallahi billahi lazi, da irin wannan munanan ɗabi'u da munanan kalamai da kuke dangana wa manzon Allah, wallahi za mu iya fitowa da takobi mu yaƙe ku. Wallahi Wahabiyawa, yadda ake yaƙi tsakanin kafiri da musulmi, wallahi haka za mu iya fitowa mu yaƙe ku, wallahi Wahabiyawa. Dalili kuwa saboda kuna ƙin Annabi Muhammadu. Wahabiyawa a cikin ku ne Abubakar Gumi ya ce Annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Abubakar Gumi ya ce Annabi Muhammadu kamar envelope ne. Idan ka zara abinci sai kai watsi da envelope ɗin, Annabi shine envelope ɗin. A cikin ku ne Ahmad Dan Gumi yake cewa akwai sanda Annabi zai yi wani hukunci, Umar ya hana shi saboda hukuncin da Annabi zai yi ya saba ma dukkan ƙa'idojin musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin ku ne Ahmad Gumi ya zo ya ce dan an kashe Imam Hussein Sowat, wanda Annabi ya kalli Imam Hussein ya ce Husainu hadha yuqtalu zulman, azzalimai su za su kashe wannan Husainin, amma Ɗan Gumi Ahmad Gumi ya ce so what? A cikin ku ne wanda Haifan ya fito ya ce Annabi ba shi da albarka. Haifan, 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 Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine ma albarka haifan. Kai ne baka da albarka, alfarman Annabi da kai da zara'anka ba za ku yi albarka ba. Ka fito ka ce wai Annabi ba shi da albarka. A cikin ku ne aka samu Jalo Jalingo, tsohon tubabbe, daman shi tubabbe ne, asalin shi arne ne. Eh, shi ba wai ma Kirista ba ne, kafiri ne asalin shi, dangin shi yake da suna a Jalo Jalingo, irin arnan nan ne na saman dutse, arne ne shi bai da addini, ya zo ya tuba. Shi yasa ya kalli iyayen manzon Allah ya ce iyayen manzon Allah ƴan wuta ne. Allah ya ƙona ka, Allah ya babbaka ka, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya tozarta rayuwarka Jalo Jalingo, sai dai in ka zo ka janye ka tuba. Kai a cikin ku ne aka samu ainihin Jalo Jalingo ya fito ya zagi Imamu Ali, ya tsine wa Imamu Ali, wanda Annabi ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Aliyu ne ya zaga. Amma Jalo Jalingo haka ya zo tsine wa Sayyidina Ali. Allah ya wulaƙanta ka Jalo Jalingo, Allah ya tozarta ka Jalo Jalingo, Allah ya saukan maka da musiba da bala'in da ba za ta ƙare a gare ka ba Jalo Jalingo. Wallahi wa'annan mutanen ba sa ƙaunar Annabi. Kuma wallahi ku sani Wahabiyawa, yadda kuke da aƙida a zuciyarku, mun gani a nan garin Kaduna, kuka fito kuka yaƙi 'yan Shi'a, kuka yi ta kashe su dan ba ku da imani, to wallahi akan Annabi Muhammadu mu ma za mu iya fitowa mu yaƙe ku. Ba da baki muke faɗa ba, wallahi da gaske muke faɗa. Ba ma ƙaunar ku Wahabiyawa, wallahi ba ma son ku. Yadda ba kwa son Annabi, wallahi ba ma son ku. Abin da yasa kuma ba ma son ku, rena manzon Allah da kuke yi. Duk wanda ya rena manzon Allah, wallahi kai ko ubanmu ne, wallahi za mu iya yaƙan shi. Ballantana ku karan kaɗa miya banza a banza Wahabiya ba kwa son Annabi. Saboda haka Idi Dutsen Tanshi, wallahi ran alƙiyama zaka tashi kayi asara, zaka tashi kayi asara. To yanzu dai bari in sanya muku wannan bidiyo ku ga yadda ainihin Giro Argungu ya mutu. Ga jama'a da iya jama'a, kuma an tafi da shi da zikiri, zikirin da ake hanawa, ana ɗaga murya. Bacin Allah shi ya umarni a yi zikiri. Wa zukur rabbaka fi nafsika tadura, fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfuruna. Fazkuruni ka zikirkum fa iza qadaytum manasikakum. Allah ya ce in ku gama aikin hajjin ku, fazkurullah, ku yi ta ambatan Allah, ka zikirkum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku. Wai aka samu wani jahili daga cikin Wahabiyawa, wai sai ga 'yan ɗariƙa suna ta zikiri suna Allah Allah ko la ilaha illallah, suna ɗaga murya. Yanzu idan babanka ne zaka rinka ɗaga murya kana kiran shi? Eh, Allah ne ya ce a ɗaga murya a ambace shi, babu komai. Allah yana son haka, Allah yana jin daɗi. Allah ya ce fa iza qadaytum manasikakum, in kun gama aikin hajjin ku, fazkurullah, ku ambaci Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku. Au ashadda zikira, kai ku ambaci Allah ko fiye da yadda kuke ambatan iyayenku ma. Haka Allah ya ce. To bari sanya muku dai ku gani insha Allah. To, ‘yan uwa da kuka gani wannan fa Gero Argungu ne. Gero Argungu ne, Gero Argungu ne, tsohon Basakkwace ne ko Bazamfare ne ko ɗan Zuru ne ma, Zuru ko mai nama. Ya mutu gashi akan makara ana ta zikiri, ana ta zikirin da aka ce kafirci ne, wanda ya yi shi ma kafiri ne. To gashi nan abin da ake ta yi, kuma kun san ba wani sufi da zai tashi. To amma yanzu fa a sharri irin na Wahabiyawa da ƙarya da tsoron Allah irin nasu, wallahi za ka ji za su iya zuwa su ce ai wanda suka suna zikirin nan ma 'yan ɗariƙa ne. Uban me zai kai ɗan ɗariƙa wajen wannan maƙiyin Annabi Muhammadu? Me zai kai ɗan ɗariƙa? Kaga sun yi amai sun lashe, haka yake a Zazzawi. Sun yi amai sun lashe. Sun yi amai sun lashe. Zikirin nan fa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikiran kasira wa sabbihuhu bukratan wa ashiya. Eh? Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikiran kasira wa sabbihu bukratan wa ashiya. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa, sannan ku ambaci Allah da safe da yamma. Amma kuka zo Wahabiyawa saboda ƙiyayya ku ga Sayyidina Rasulullahi, saboda ƙiyayya ga addinin Musulunci, ku hana mutane zikiri. To yanzu a ina aka samo sunnan Giro Argungu ya mutu a kai shi makabarta daga zikiri, ina aka samu wannan? Ina aka samu wannan? Bari in ƙara muku play ku gani ƴan uwa. Wannan Giro Argungu ne ya mutu. Ina aka samu wannan sunna? Ya ku Wahabiyawa? To yau abin mamaki sai ga baƙin ba Wahabi, baƙin ba Yahudi, ɗan kwangilan Yahudawa, Idi Dutsen Tanshi, jakin Dutsen Tanshi ya fito kuma ya zo yana raddi game da wannan abin da Wahabiyawa suka yi na raka Giro Argungu da zikiri. Gero Argungu da zikiri. To ko gawan wane ne? Ai abin da aka rubuta kenan kuma da hoton Giro Argungu aka sa. Ai dan a karkatar da magana za a iya canzawa mana a ce ai gawan wani malami ne. Ga wani Hayatu ya ce wai kai malami ɓarota ba Gero ba ne, gawan Malam Ahmadu ne da Magara Nijar. To ai ba mu gan shi ba, yau daga jiya zuwa yau aka saki aka ce Giro Argungu ne. Tunda ko abin da muka gani ai abin da za mu tabbatar kenan. Saboda ba mu ga hoton shi wancan da aka sa aka ce hoton shi ba ne. Kuma in gawan wani da Magaran ne, me yasa Idi Dutsen Tanshi ya fito yayi magana akai? Ai ban fito na yi magana ba sai da na ji Idi Dutsen Tanshi ya fito ya yi magana, jakin Dutsen Tanshi ya fito ya yi magana akai tukunna ne magana ko? Ai sai da na ga Idi Dutsen Tanshi ya fito ya yi magana akai tukunna ni ma na zo na yi magana akai. Saboda haka lallai ilalla Wahabiyawa Allah tsine muku albarka. Abinda za mu yi ta gaya muku kenan, Allah ya tsine ma Wahabiyawa albarka. Allah ka wulaƙanta duk wani maƙiyin manzon Allah. Allah ka tozarta duk wani maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tozarta shi. Allah ka kunyata duk wani ba wahabi maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka wulaƙanta su. Ibn Taymiyyah Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Albani Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Abdul Wahab Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Jafar Adamu Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Albanin Zaria Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Giro Argungu kai ma Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Sauran da suka rage kuma Allah ya kai ku kabari, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Giro Argungu Allah ya haɗa ka da Nakiru da Munkar. Allah ina roƙonka alfarman Annabi, Allah ka haɗa Giro Argungu da Nakiru da Munkar. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yadda Giro Argungu ya ci mutuncin Shehu Tijjani, Allah ka haɗa shi da mala'iku su ci mutuncin shi. Yadda Giro Argungu ya ci mutuncin iyayen Annabi, Allah ka haɗa shi da mala'iku Nakiru da Munkar su ci mutuncin Giro Argungu. Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Mu addu'an da za mu yi kenan. Wahabiya in kuna da gaske ne wallahi da wasa ne, mu da gaske muke, mu da ku wallahi babu sulhu. Wallahi tsakaninmu da ku babu sulhu, da gaske muke. Ba ma ƙaunar ku sai kun dawo ƙaunar Annabi. Kuka dawo ƙaunar Annabi da iyalan gidan Annabi. Yanzu kamar Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah tataccen maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah wai ce in ka je kai ma Annabi sallama a cikin kabari sai ka ji an amsa maka a cikin kabarin, to ba Annabi ba ne ya amsa maka, shaiɗan ne ya amsa maka. La ilaha illallah. Ku ji ba irin maganganun su. Ibn Taymiyyah da sai da yi ma Sayyidina Aliyu zagi fiye da 10. Zagi fiye da 10. Wai da mutanen maƙiya Annabi ne ba. Wallahi mu da ku babu sulhu. Ba da wasa muke yi ba, da gaske muke yi, ba ma ƙaunar ku wallahi Wahabiyawa. Ba ma ƙaunar ku kwata-kwata. Sai kun dawo kun bar addinin ku, kun dawo addinin gaskiya. Ku bar addinin Ibn Taymiyyah, ku bar bauta ma Ibn Taymiyyah. Daman ku bayin Ibn Taymiyyah ne, ba bayin Allah ba ne. Ku daina bauta wa Ibn Taymiyyah Wahabiyawa, ku bar addinin Ibn Taymiyyah, ku dawo addinin Annabi Muhammadu. Duk addinin ka baka girmama Annabi Muhammadu, Allah bai san addinin ka. Litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. Ka imani da Allah da manzon Allah, ka girmama Annabi, ka kambama Annabi. Allah bai ce ga inda zaka tsaya wurin kambama Annabi ba, ka wuce kai dai kakkace mai Allah ko dan Allah. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta ma shi'ta la taktashil kufra ko la taktashil itra. Inda kace Annabi Muhammad bawan Allah ne, shugaban bayin Allah, jingina ma Annabi duk abin da kaga dama, kar ka ji tsoron a ce ka ƙetare iyaka, kuma kar ka ji tsoron a ce maka kai kafiri ne.
Saboda haka 'yan uwa, daman bana son karatun gaba ki ɗaya wuce minti 30. Ina so Wahabiyawa, duk mutumin da bai da alaƙa da Izala da Wahabiyanci, don Allah a nisance ta. Kar ka sake ka ba Wahabi 'yarka ya aura. Kar ka bari ba Wahabi ya auri ƙannuwarka. Kar ka sake da wannan, wallahi. Wallahi da ka ba Wahabi 'yarka ya aura, wallahi gara ta mutu a gida ba ta yi aure ba. Da ka bari ainihin ba Wahabi ya zo ya auren maka ƙanwa, ka bar ta gara ta riɓe a gida ba ta yi aure ba. Saboda ta zauna ba a koya mata ƙiyayyen Annabi ba, a hana ta wazifa, a hana ta zuwa wajen maulidi, wallahi gara ta mutu a haka ya fi mata kwanciyar hankali. Da a raba ta da imaninta, domin ka ta da ɗan Izala ba Wahabi, musamman masu aƙida irin ta tsine ma Shehu Tijjani da zagin Shehu Tijjani, jikan Annabi fa. Alwaladu sirru abihi, ɗa sirrin mahaifinsa ne, amma suke zagin Shehu Tijjani. To wallahi duk wanda zagi Shehu Tijjani bai tuba ba, ɗan wuta ne shi, ko uban waye shi. Man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itarati. Duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, Shehu Tijjani ce kafiri ne shi, kuma zai mutu ɗan wuta. Saboda haka Allah ya kiyaye mu zagin jikokin Annabi Muhammadu. Shehu Tijjani jikan Annabi ne, ko kun so. Salsalan shi mun karanto tun daga shi har zuwa manzo Allah. Ina so a karanto mana salsalan Ibn Taymiyyah. Muna so a karanto mana salsalan Albani. Muna so a karanto mana salsalan Abdul Wahhab. Ko a karanto mana salsalan Abubakar Gumi. Ko a karanto mana salsalan, ba su da salsala, daga an irga ɗaya, biyu, na ukun arne ne. Daga an irga na ɗaya, na biyu, na ukun zaka samu kafiri ne. Saboda hakan ne Shehu Tijjani ba tsaran ku ba ne wallahi. Yan uwa, za mu dakata a nan, sai Allah kai mu gobe. Kwana biyu mugayen sun yi ƙoƙari su yi hacking ɗin account ɗin. Ana ta kai. To bari ku sani, wa aikin banza kuke yi. Wallahi aikin banza kuke yi. Ku yi ta yi. Sun yi ƙoƙari saboda muna faɗan gaskiya, su sa a sauke account ɗin ma daga social media, to ba zai sauko ba. Eh, hasbunallahu wa ni'mal wakil, insha Allah. Azzalumai kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ka raba mu da Wahabiyawa da Wahabiyanci.